أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajali ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu ta'ala da ya kamu yau 14 daidai ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki ta 1442, wanda ta yi daidai da 26 ga watan huɗu na shekarar miladiya 2021. Muna nan dai a Suratun Ra'adi, in Allah Ubangiji yadda za mu tashi aya ta 22. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Na'am, jiya in ba mu manta ba mun faɗi sifofin ulul albabi ko? Waɗanda ba sa daidai da makafi da suka makancewa saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, suka makancewa wahayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Alƙur'ani da musulunci gaba ɗaya. Allah ya ce ba za su taɓa yin daidai ba. Wannan wato sai masu hankali, masu ƙwaƙwalwa, masu tunani, masu hankali su suke sanin haka. Sai Allah ya sifanta mana masu hankalin ulul albab, ya ce alladhina yufuna bi ahadillahi, su ne waɗanda suke cika alkawarin da ke tsakaninsu da Allah, wala yanquduna almithaqa, ba sa saba alkawari ko su warware yarjejeniya da suka yi tare da bayin Allah mutane. Su ne wanda suke sadar da abin da Allah ya umarni a sadar da shi, suke tsoron Allah, suke tsoron mummunan hisabi. Su ne waɗanda suke haƙuri bisa don neman yardan Allah subhanahu ta'ala. Mun faɗi nau'ukan haƙurin guda uku. Sannan wa aqamu salata, suna tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suna ciyar da daga abin da Allah ya azurta su da shi, sirran a ɓoye, a asirrance, muka ce shine sadaka, wa alaniyatan, da kuma a bayyane shine zakka. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, su ne waɗanda suke tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Ula'ika lahum uqubad dar, waɗannan suna da wato gida, wato ƙarshen su shine kyakkyawan gida, nagartacciyar gida. Mecece gidan? Wane ne wannan gidan da suka samu nasarar samu? Sai Allah ya bayani ya ce jannatu adinin, shine ayar mu ta yau. Ai wannan uqubad dar ɗin, gida kyakkyawa da Allah ya ba su daga ƙarshe shine jannatu adinin, aljanna ce madawwamiya. Kun ga aljanna a nan jannatun ya zo in plural form, ba a ce jannatun ba. Jannatun ita ce aljanna guda ɗaya, amma jannatun ya za mu faɗi aljanna masu yawa?
Aljannoni? To jannatun dai asali shine gona, jannatun kuma gonaki. Dama yawanci aljannan da ake faɗa ai gonaki ne, aljannatu gonaki ne a ciki da gine-gine da gonaki. To Allah zai gadar musu da gonaki, wato gidaje masu yawa a cikin aljanna fiye da ɗaya wanda zai samu duk inda ya ji. A nan duniya kake da gida sama da ɗaya, ballantana aljanna gidaje, gidaje, ina fata an gane ko, gonaki duk inda mutum ya sauka gonaki ne, in ji Allah, adinin madawwama, masu dawwama, gonakin wanda ba sa bushewa, ba sa yankwanewa, ba sa karewa, ballantana ce an girbe yanzu aka shuka suna iri, yanzu bishiyar za ta girma kafin ta ba da ‘ya'ya a riƙa sha. A'a, gonakin a haka suke, dawwamammu ne. Idan mutum ya je a littafin nan na Ahmad Shakir wanda ya bayani aljannatu wannar, aljannatu wannar, yadda gidan aljanna take da yadda gidan wuta take, za a samu hadisai masu ɗimbin yawa wanda suka yi bayanin gonakin aljanna yadda suke. Su gonakin suna nan ne da ‘ya'yansu dindindin har abada, ba sa tsofewa, ba sa yankwanewa. Sannan ‘ya'yan ma suna nan jiddun wa abadun har abada, ba sa ƙarewa. Kullum ‘ya'yan a nune ake samun su. Kuma yanda mutum in ya tsinki ɗa haka, yana tsinkan ɗa guda ɗaya, a take wata za ta mai gurbinta kawai. Na'am, kamar yadda bule yake, kana harbe ɗaya, ɗaya zai mai gurbin shi, shi ma yana neman a fid da shi. Ko kuma yadda stapler take, kana danna guda ɗaya, ɗaya kuma zai zo wannan wajen, ɗaya pin ɗin. To aljanna haka, bishiyoyin aljanna kana tsinkan wata, maimakon in ka tafiye ka ga ga alaman an tsinki nan babu ɗa babu, kana tsinka wani immediately zai replacing ɗin shi kawai, zai zo ya maye gurbinsa. Ina fata an gane ko? To haka za ka tarar 'ya'yan aljanna suke. Kuma bishiyoyin ga sunan ne, wato dukkansu za ka same su kamar lu'ulu'u ne, kamar gold bishiyoyin suke, haka suke sheƙi. Kuma ruwa yana shiga ta ƙarƙashinsu ba ka sani, kai dai ga bishiyoyi nan kawai masu yabanya masu kyau. To mutum yana da su babu iyaka a cikin aljanna. Yadkhulunaha, suwaye masu shiga wannan gonakin madawwaman? Su ne waɗancan mutanen da Allah Maɗaukakin Sarki ya sifanta mana su, wanda suke da ilimi na sanin Allah. Afaman ya alamu annama unzila ilayka min rabbikal haq kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Waɗannan wanda suke da ilimin sanin Allah, ilimin bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, ilimin sanin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ilimin sanin shi annabin da ilimin sanin shi addinin musulunci. Domin aljanna tsakani da Allah ba ta jahilai ba ne. Duk wanda ka gani a aljanna to mutum ne wanda yake da ilimin sanin yadda ake bauta wa Allah ya bauta masa ɗin. Mutum ne wanda yake da ilimin sanin yadda ake bin sunnan manzon Allah kuma ya bi ta ɗin. Mutum ne yake da ilimin sanin halal ya halatta, yana da ilimin sanin haram ya haramta. Ba za ka taɓa samun mutum jahili a cikin aljanna ba. A tambaye shi ya ake sallah, oho, ban sani ba. Ya ake aikin haji, oho. Ya ake bauta wa Allah, oho. Duk wanda ka gani a aljanna to mutum ne wanda yake da ilimin bauta wa Allah kuma ya bauta wa Allah ɗin gwargwado Allah ya bashi aljanna. Shi yasa farkon ayan da ta sauka a musulunci a Ƙur'ani shine iqra'a, ka yi karatun sanin Allah, ka yi karatun sanin yadda za ka bauta wa Allah, ka yi karatun sanin sunnan manzon Allah da yadda za ka bi ta sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka yi karatun sanin yadda ake sallah. Dole waɗannan ibadan da Allah ya wajabta mana, ya ɗora mana, ya farlanta mana, sai an je gaban malamai an koye su, an san da su. Ka koyi Fatiha, ka san yadda za ka karanta ta a sallah. Ka koyi Ƙur'ani, waɗansu surori don ka karanta su a sallah. Ka koyi yadda ake tahiya don ka riƙa yin ta idan aka yi zaman sallah. Komai na addinin musulunci sai da ilimi ne. Shi yasa Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illa huwa wastaghfir li dhanbika. Farkon abin da za ka sani shine ka nemi ilimin sani shi Allah ɗin. Shi yasa Imamul Bukhari ya kawo babi, babul ilmi qabla al-qawli wal amal, babi na ilimin sanin Allah kafin kai duk wata magana Ko kuma ka tasamma wani aiki. Shine mai Ahalari ma ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fihi. Baya taɓa halatta ga mutum musulmi baligi ya tasamma wani aiki da ka sai ya san hukuncin Allah tukuna. Saboda haka addinin musulunci addini ne na ilimi. Saboda haka duk wanda ka samu a aljanna to mai ilimi ne gaskiya, babu jahili, babu jahili. A tambayi mutum a hisabi, wajen hisabi a ce kai zo nan, waye Allah ban sani ba, waye annabi ban sani ba, ya musuluncin ban sani ba. Haka kawai a ce masha Allah babban jahili, ka burge mu, ka kyauta, bismillah ga kofan aljanna. Tun a kabari mutum yake gane kuskuren shi. Daga ran da mutum ya shiga kabari aka binne shi aka ce man rabbuka, ya ce la adari, wa ma nabiyuka la adari, wa ma dinuka la adari, waye Allahnka ban sani ba, waye annabinka ban sani ba, menene addininka ban sani ba. Mala'iku he su tambaya amma da raita wala talaita. Idan baka sani ba, baka je kai karatu ka nemi sanin Allah da manzansa da addinin ba, za su kafa maka hujja ne cewa da baka sani ba, baka je kai karatu ba, baka je kai nemi ilimi ba. Daga nan yaba masa za su yi ko guduma zai sha. Kun san wannan fa a kabari. Daga nan mala'iku za su dake shi bi mitraqatin min hadidin, da wata irin guduma na ƙarfe a tsakanin kunnuwansa, a ƙeyansa za su dake shi, in ji hadisin. Fayasihu sayhatan yasma'uhu man yalihi illa thaqalaini. Yayi wani irin uban ihu wanda dukkan wata halitta da take wannan makabartan da gefen makabartan da take maƙwabtaka da makabartan tana jin wannan ihun da ƙaran da yake yi, sai dai mutum da aljanne kawai, in ji annabi, Allah ya rufewa don rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma annabi ya ce wallahi da za a buɗe wa mutum rana ɗaya ya ji irin yadda ake azabtar da na kabari, a yadda ake dukan na kabari, yadda na kabari ke kuwa, manzo Allah ya ce mutum ba zai taɓa samun daɗin ɗanɗanon abinci ko abin sha a rayuwarsa har ya mutu, saboda firgici da bala'i. To kaga la'adiri, ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba, tunda aka fara dukan mutum a kabari, to ka tabbata ba abin da zai biyo baya ranar hisabi ma babu daɗi, kuma kar ka yi zato aljanna ne makomansa. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, musallalle aljanna ta masu ilimi ne, ta wanda suka san yadda suke bauta wa Allah, ba wai da ka kawai mutum ya bauta wa Allah da ka ya je aljanna ba. Shine jannatu adanin yadkhulunaha, su ne za su shige ta, masu waɗancan sifofin, masu sada abin da Allah ya umarni a sada, suke tsoron Allah, suke tsoron mummunan hisabi, suke yin haƙuri domin neman yardan Allah, suke tsaye da sallah, suke ciyar daga abin da Allah ya azurta su a ɓoye a bayyane, sannan suke tunkuɗe mummuna da mai kyau. Allah ya ce su ne masu shiga wannan aljanna madawwamiya, da su da suwa, wa man salaha min aba'ihim, da nagartattu daga cikin iyayensu. Idan iyayenka salihai ne, na kirki ne, na Allah ne, to idan ka shiga aljanna su ma za ku shiga aljanna, za ku tarar da juna. Sannan wa azwajihim, haka nan ma idan matayenku na kirki ne, su ma salihai ne masu tsoron Allah, idan kuka shiga aljanna za a haɗa ku da matanku na nan duniya. Wa zurriyatihim, haka nan ‘ya'ya da zurri'a su ma idan Allah ya musu dace suka samu shiga aljanna, to Allah ya ce wa man salaha, Allah sharaɗi ya sa da wanda suka da salihai daga cikin iyayenku, salihai daga cikin matayenku, salihai daga cikin ‘ya'yanku, duka wannan aljanna za ku shige ta. Idan kuka shiga aka samu salihai daga cikin waɗannan, duk za ku shiga ku tarar da juna a ciki. Na fata an gane. Kun ga a cikin 'ya'yan annabi Nuhu ai akwai salihi, akwai wanda ba salihi ba. Kan'ana ai ba salihi ba ne, kaga ai ba shi ba zai ma shige ta ba. Cikin matan annabi Nuhu din akwai wanda ba saliha ba ce. Cikin matan annabi Lut akwai wanda ba saliha ba ce. Ga sunan cikin iyayen annabi Ibrahim, mahaifin shi ba salihi ba ne. Baffa duka ga sunan. Ina baffa manzo Allah sallallahu alaihi ya rasu bai furta kalmar shahada ba.
Ba cikin salihin. Haka za ka tar. Duk Allah Maɗaukakin sarki ya buga misali. To idan salihi namiji ya shiga, aka dace matan shi, cikin matan shi akwai saliha, za su shiga su tarar da juna. Cikin 'ya'yan mutu idan akwai salihai, shi uba ya shiga, su ma za su shiga. Kai ma in ka shiga, iyayenka akwai cikinsu akwai salihai, za su shiga a tarar da juna. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma, Allah ya ce idan ɗa ya shiga, tunda aljannan hawa-hawa ne har 100, to idan ɗa yana hawa na 7, uba yana hawa na misali 12, ko ‘ya'yanka suna hawa na 3, kana can, Allah ce za a, saboda aikin kowa ne yake bashi daidai hawan da yake zama a cikin aljanna. Allah ce idan aka dace iyaye da ‘ya'ya da mata suka shiga aljanna, amma akwai bambancin masaukai, wancan suna hawa na kaza, wancan suna hawa na kaza, Allah ce za mu yafe wannan bambancin na hawan. Tun da dai an shige ta, za mu ɗaga su ‘ya'yanmu kai su inda iyayensu suke da mata duka. Kawai ya zamanto kuna the same floor amma different apartments, kowa da gidan shi, amma kaga ai kuna the same floor, kuna iya ganin juna. Amma a ce wancan yana hawa na 10, wancan yana hawa na 70 misali, kuma tsakanin hawa na 1 da na 2 yanda kake hango tauraro daga nan ƙasa, haka bambancin hawan, haka za ka hangi gidan wani. To Allah ce za mu yafe wannan bambanci, kai mu haɗa su a waje ɗaya kawai. Albarkacin iyaye ne da ‘ya'ya da mata duk suka shiga aljanna, sai mu yafe wannan bambancin, duka mu sa su a level ɗaya ba tare da wani ya rage wani ba kuma, in ji Allah. Kaga da idan kana demo kake sama, demo ka fi samun menene, darajan ka tafi ɗaukaka, darajan ka tafi ɗaukaka. Ina fata su kuma ‘yan wuta wanda yake can ƙarƙashin shine ya fi morewa na azaba, tunda ya fi morewa a duniya akan kafirci, shine ya fi ɗanɗanan azaba. To ana rankin ɗin ‘yan wuta ne daga can ƙasa, shine innal munafiki na fi darakil asfali, munafukai ne a can gidan ƙarshe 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 na can ƙasa ƙarƙashin wutan. To sannan kafirai wanda ya fi kafurci, sai wanda suke biye da su, sai wanda suke biye da su, haka ake rankin ɗinsu kamar rijiya, sai wanda suke baki baki. Amma duk da haka fa za a yi silin ɗinsu, za a rufe bakin rijiyan gaba ɗaya, suna da ciki. To aljanna kuma mafi girma ƙololuwa ita ce firdausi can, to haka za a yi rankin. To Allah ya ce yadda da za a baka abu lokacin da kake nan, da wanda yake can da wanda yake can, za mu sa ku dai a floor ɗaya ba tare da mun rage wa kowa da abin da yake da shi a floor ɗin shi ba. Ina fata an gane ko? Wannan shine Allah ya ce duk za mu shigar da su. Wal mala'ikatu, bayan ‘yan aljanna sun shiga aljanna ma malam, farkon shigansu, to Allah ya ce wal mala'ikatu, za ka ga mala'iku yadkhuluna alaihim, suna shigan ma ‘yan aljanna min kulli babin, ta kowace ƙofa. Ƙofofin aljanna nan guda takwas ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin su, guda takwas ne ƙofofin aljanna. Faɗin su ɗin, faɗin ƙofa daga nan zuwa nan tafiyan shekara 500 ne, kafin daga wannan ƙofan zuwa wannan ƙofan, haka kamar daga nan zuwa nan. Amma manzo Allah ya ce wata rana za ta zo aljanna ka ga ana tumurtsutsu an matse wannan ƙofan saboda shiga aljanna. Ƙofofin takwas ne. Allahumma amin. To manzo Allah ya ce idan 'yan aljanna suka shiga aljanna ma malam suka shige ta, can an jima sai ka ga mala'iku suna ta shigowa ta kowace ƙofa daga ƙofofin aljannan, suna cewa 'yan aljanna mai salamun alaikum, salamun alaikum, suna congratulating ɗinsu, suna abun nan, suna maraba da su, kai salamun alaikum, salamun alaikum bima sabartum, aminci Allah tabbata a gare ku, kai kun yi haƙuri, kun yi haƙuri, bima sabartum, sakamakon haƙurin da kuka yi a duniya. Wato bi ma'ana duk wanda ka gan shi aljanna ya yi haƙuri, wallahi ya yi haƙuri. Mara haƙuri baya shiga aljanna, ba ka ganin mara haƙuri aljanna. Ya yi haƙuri, ya danna zuciyan shi ƙwarai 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 wajen barin saɓa wa Allah, ya daure, ya yi haƙuri sosai sosai wajen miƙewa a bauta wa Allah, ya yi haƙuri wajen salloli, ya yi haƙuri wajen azumi, ya yi haƙuri wajen nafilfilu, ya yi haƙuri wajen karanta ƙur'ani, ya yi haƙuri wajen aikata ayyukan alkhairi da bauta wa Allah.
Duk wanda ka gan shi aljanna, to gaskiya mai haƙuri ne, sannan ya yi haƙuri akan ƙaddara da ya samu kanshi. Ina fata an gane ko? To ka duba aljanna ma ta masu haƙuri ce. Mala'ikun da suka shiga ɗin ba su ce sannunku salamun alaikum bima sallaitum, ko salamun alaikum bima sumtum, salamun alaikum sakamakon salloli da kuka yi, salamun alaikum sakamakon azumi da suka yi. A'a, suka ce salamun alaikum bima sabartum. Haƙuri ne duk yake sa a yi waɗannan abubuwan. Ita ce babba. Shi yasa manzo Allah ya ce ala innan nasra ma'as sabri. Duk wata nasara da ake so a cimma da kaga mutum ya cimma, to lallai lallai ya gina nasarar akan haƙuri ne. Ina fata an gane ko? Fa ni'ima uqubad dar, madalla da gidan ƙarshe, madalla da me? Gidan ƙarshe. Domin gidan ƙarshe da kowa yake fata ita ce aljanna. To aljanna ta samu. Allah ce madalla da gidan ƙarshe da ka samu. Ina fata an gane ko? To wannan shine. Shi yasa duk a duniyan nan ba abin da zai same ka a faɗa ma kalmar da ta wuce wane ka yi haƙuri. Tsakana da iyalina wallahi ban jin daɗi, wane ka yi haƙuri. Tsakana da iyayena ba daɗi, wane ka yi haƙuri. Tsakani da maƙwabtana ba daɗi, wane ka yi haƙuri. Tsakani da ‘'ya'yana kaza kaza, wane ka yi haƙuri. Ba abin da za a baka dai irin haƙurin. Ba abin da za a baka. Duk wani tsananin rayuwa da tsananin jagoranci da rashin tsaro da rashin abinci da rashin kaza da rashin kaza da wahala, a'a an tada ni anguwa, a'a an rusa mun gida, an mun kaza, ba abin da za a ce maka da ya wuce wani yi haƙuri. To in ba haƙuri za ka yi ba, ka gaya mun option, faɗi mataki, babu. Faɗi mataki babu. Wani an cuce ni, ka yi haƙuri. Na kai ƙara, na kai, har yau haƙƙi na bai fito, ka yi haƙuri. To me za a ce maka malam? Ba abin da za a ce maka. Matan shi ta rasu, yi haƙuri, yi haƙuri. An sace mun mota, yi haƙuri. Gidana ya gobara, yi haƙuri. Wane bai da lafiya, wane ka yi haƙuri. Faltasbir wa tahtasib. Shine duk ake gaisuwa na sunna. Azzama Allahu ajrakum wa ghafara li mautakum wa alzamakum as-sabra was-silwan. In ka je ka gaida mutum ka ce faltasbiru wal tahtasibu la ba'sa tahuran insha Allah. To ya za a ce maka? Sai ka ji wani ya fito, mu mun gaji da haƙurin da ake bamu, mun ga to yaya in ba haƙurin me faɗi abin da za a yi? Tunda ka gaji da haƙuri, faɗi abin da za a yi. Sai ka gani dole kuma in ka fito ɗin sai ka ga haƙurin da aka baka ɗin in an sha jiki shi za a koma shine option ɗin. To ba abin da za a faɗa. Hatta Allah haƙuri ke bamu, ya ayyuhal ladina amanu sabiru. Allah yana jarraban mu ai. Yana jarraban mu. Jihadi jarabawa ce, faɗa jarabawa ce, ka fita ka ba da ranka jarabawa ce, ka fita ka ba da dukiyanka jarabawa ce. Amma duka Allah Maɗaukakin sarki ce isbiru. Musuluncin gaba ɗaya da rayuwar gaba ɗaya ta haƙuri ne. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Shine kai imani da Allah, kai kira, kai aiki da imanin da kai din, sannan kuma kai me? Lallazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq, a faɗa juna gaskiya. Bayan haka kuma a riƙe haƙuri kawai rayuwar, a riƙe haƙuri. Ina fata an gane, shine rayuwar. Allah shi kanshi yana ce ayi haƙuri. Masu haƙuri su ne wanda ba su asara. Ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu ista'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa alal isbiru ista'inu bis sabri was salati inna Allaha ma'as sabirin. Fahazamuhum bi idhnillah wa qatala Dawudu Jaluta faqala walamma barazu li Jaluta qala alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Sabirin, haƙurin nan shine, haƙurin nan shine. To ku duba hatta aljannan da ta samu lokacin da mala'iku suka shiga suna menene zan ce? Me congratulation? Na? Na da Hausa? Yawa, suna taya mumunai Murna na samun aljannan nan. Ya ce kun yi haƙuri, sannunku, sannunku da haƙuri, wallahi kun yi haƙuri. Duk wanda ka gani a nan mai haƙuri ne. Kun yi haƙuri a duniya, bi mana kun yi haƙuri a bisa ƙaddara, kun yi haƙuri wajen yi wa Allah ɗa'a, kun yi haƙuri wajen kame kanku daga saɓa wa Allah. Duka haƙuri ne, duka haƙuri. Wani sa ka ji kaman ka tsinke kawai, ka warware daga tirke, ka shiga duniya kai ma ka yi life. Wallahi Allah, he ka ji kaman kawai kai ma ka fita ɗin kawai daga ba kyau, ba kyau, ba haram, haram ɗin kawai, ka ji kai ma kaman kawai ka keta kawai, ka yi walwala, ka more kai ma. To amma he ka yi haƙuri da tirken da aka tirka ka da shi na hukunce-hukuncen musulunci, an maka iyakoki. Ka yi haƙuri da iyakokin da Allah ya iyakance maka. Ina fata an gane. Inna la faradal fara'id fala tudayyi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum min ghairi nisyanin fala tabhasu anha. Allah ce na wajabta muku abubuwan da na wajabta muku, kada ku yadda ku tozartar da su. Duk abin da ka san wajibi ne, farilla ne akan ka, inji annabi, inji Allah, kada ka yi wasa da shi. Sannan na iyakance maka boundaries, duk yawon da za ka yi da shawagin da za ka kakka tsallaka nan, Allah ce kada ku yadda ku keta su. Sannan na yi shuru game da waɗansu abubuwa, ku yi ta yin su kawai, ba wai don ban san hukuncinsu ba, na bari ne ku wataya, ku daina binciken hai kun san menene hukuncinsu. Ina fata an gane ko? To fa ni'ima salamun alaikum bima sabartum. Fa ni'ima, ma dalla da kyakkyawan gida, ma dalla da kyakkyawan gida, gidan ƙarshe da ake a bege dama a samu aljanna ta samu. Mun ji sakamakon waɗannan masu haƙuri, alladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala. Bari mu ji sakamakon sauran kuma. Duna ahdallahi, kun ga waɗancan yasiluna ko? Yasiluna ma amara bihi an yusala. Waɗannan kuma yanquduna ahdallahi, waɗanda suke warware alƙawarinsu da ke tsakaninsu da Allah. Da suka zo duniya sai suka warware alkawari na tauhidi, na kaɗaita Allah da ibada, sai suka faɗa shirka. Su ne kafirai, suka ƙima, suka ce ba ma Allah ma, babu ma Allah ma. Suka warware alkawarinsu na cewa za su bauta wa Allah shi kaɗai. Min ba'di mithaqihi, bayan an ƙarfafa alkawarin lokacin da Allah ya yi alkawari da su, ya ɗauke su, ya cire su daga tsatson Annabi Adam. Sannan me? Wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala ko? Sannan suna datse dukkan abin da Allah ya ce a sadar da shi. Suna datse menene? Zumunci. Suna datse amana. Suna datse kalman Allah yadda ba za ta ishi mutane ba. Idan aka san da can kafin ka samu lasis ɗin gidan rediyo na musulunci ko kai program, sai an sanya maka sharuɗa. A sa maka sharuɗa ba banda addini, banda kaza, banda kaza, banda kaza. To kaga yanzu da abu ya zama to global gaba ɗaya, in ma ba a yi lasis ɗin ba anan ana dai ji. Ana jin kalman Allah dai da rediyo da komai dai ana ji yanzu. Ga su Sunna TV har gida, ga su Alwisal har gida, ga su Africa TV 3 har gida, ga su Manara har gida, ga tasoshin su Mufti Menk su abin nan, ga su nan har gida, su Peace TV ko? Ga su nan har gida yanzu. Da kafin ka buɗe local na gida a nan sai an sanya maka, in an fahimci na musulunci ne ba za a ma baka lasis ba. Yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, suna datse abinda Allah ya yi umarni a sada shi, su datse zumunci, su datse zumunta, su datse kalman Allah, ya sudduna an sabilillah, su hana kalman Allah isa. Sannan wa yufsiduna fil ardi, suna barna a bayan ƙasa. Kamar wani yanda Allah Ubangiji ya sifanta su a cikin Suratul Baqara, ya ce wa minan nasi man yashri nafsahu, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasla wallahu la yuhibbul fasad wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al izzatu bil ithmi fahasbuhu jahannamu wala bi'sal mihad. Ka duba, Allah ya ce a cikin mutane akwai wanda in ka ji maganganunsa da iya magana da iya tsarin maganganunsa da menene, sai ka yi mamaki, sai sun burge ka.
Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, kuma zai shaida maka har tsakani da Allah, har zuciyan shi, abinda yake faɗa maka ɗin nan har zuciyan shi. Amma wa huwa aladdul khisam, shine mugun maki mai husuma, inji Allah. Wa idza tawalla, idan ya bar inda kake ɗin nan, to sa'afil ardi, zai riƙa yawo a bayan ƙasa, li yufsida fiha, barna a bayan ƙasa, wa yuhlikal hartha, a ƙona gonakin mutane, ko su halakar da gonaki, ko su sassare gonakin mutane, ko su banka wa gonakin mutane wuta lokacin da suka kai girbi, ko su je su sassare su girbe da daddare, yadda ake ta'addanci yanzu ɗin nan a gonakin mutane. An hana wasu noman, wasu sai sun yi a hana su su je su ɗiba su girbi abin gonansu. Waɗansu sai gonan ta girma a je a sassabe ta gaba ɗaya a sassare ta. Waɗansu sai ta nuna ana jibi ko gobe za a je a girbe, sai a banka mata wuta. Wa yuhlikal hartha wan nasla, su riƙa kashe dabbobi, dabbobin mutane, suna harbe su, suna kashe su. Dukal hartha wan nasla wallahu la yuhibbul fasad. Idan kuma ka ce mai ittaqillaha, ka zo masa wa'azi, sai ya ji kamar wata allura ka ƙara masa na yayi sabon, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To irin waɗannan mutane su ne wanda suke abin nan sun datse mutane, sun hana su zuwa harkokin kasuwancinsu. Yanzu irin waɗannan mutane masu ɓarnan sun datse mutane daga barin zuwa ma zumunci. Yanzu waɗansu garuruwa kana jin tsoro ka je ka ziyarci 'yan uwanka saboda ta'addanci, saboda sun shahara da 'yan garkuwa da ta'addanci da 'yan bindiga. Sai dai a riƙa yi wa juna waya kawai. Na fata sun datse mutane daga barin kiwo, sun datse mutane daga barin zuwa makarantu da samun ilimi. Duk wannan abin da Allah ya ce a sadar da shi ne. Wa yufsiduna fil ardi, ga sunan barna a bayan ƙasa. A je a ƙona ƙauye, a tada ƙauyen, a ruguza shi, a kashe dabbobi, a ƙona amfanin gona. Ka rasa me kai, me aka musu, me suke so a rayuwarsu. Su ƙona masallatai, su ƙona makarantu, su kama ɗalibai su kashe. Subhanallah. Allah ya ce ula'ika lahumul la'anatu, waɗannan mutanen la'anar Allah ta tabbata a gare su da tsinuwa. La'anar Allah, kalmar la'ana da larabci ma'ananta an nesantar da mutum daga rahamar Allah, ba shi ba rahamar Allah. Shine at-tardu min rahmatillah, at-tardu min rahmatillah. Walahum su'ud dar, za su gamu da mummunan gida. Wancan ni'ima uquba dar ko, waɗannan kuma su'ud dar, za su gamu da wata irin gida, wani irin gida, mummunan gida wanda bai da daɗi. Shine wato shine jahannama, shine jahannama. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Mu je.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki, wannan aya Allahu yabsutur rizqa yana magana da kafirai ne, yana magana da kafirai ne. Waɗannan kafiran da suke hana tafarkin Allah, suke hana sada addinin Allah da wasu mutane, suke hana tafarkin da'awa da tafarkin wa'azi, da tafarkin wa'azi.
Yanzu ku duba da su abuna waɗannan kafafen yaɗa abin nan, su Manara TV ɗin nan da suka bullo, da su Sunna TV, da su Africa TV 3, da su abunan maza maza aka bullo da su Arewa 24, aka bullo da su waɗansu Tauraro, aka bullo da waɗansu gidaje da wanda suke wanda maimakon a bar waɗannan su yaɗa addinin Allah a samu kalman Allah, to bari a samu waɗansu ma kishiyoyi a gare su domin a yi diverting attention ɗin mutane, a karkatar da hankulansu. Kwarai da gaske, kuma ba na nan cikin gida ba ne, daga waje ne duka ake ɗaukan wannan. To za ka samu duk inda addinin Allah zai shiga sai an samu masu encountering wanda za su kawo wato tarnaki su hana shi shiga ɗin. To shine Allah ya ce su kafiran nan masu yin haka, wanda suke hana sadar da abin da Allah ya ce a sadar da shi, suke datse shi, suke datse shi, suna takama da kuɗi ne, in ji Allah. Budget suke yi, a ce za mu yi budget na kristantar da musulmi a arewa, za mu yi budget wajen buga littattafan Bible dubu miliyan kaza, za mu yi budget wajen kaza, wajen jawo hankali kaza, za mu yi budget, za mu yi budget, za mu yi budget na dukiya kaza wajen yaƙan musulunci a gu kaza, da tada unguwannin musulmi, da tada garuruwan musulmi, da ruguza kaza, za mu juya mulkin wane, mun ga ya karkata zuwa ga musulunci, terrorist ne wannan, ɗan fundamentalist ne wannan. Duka haka za ku samu suna takama da su ne masu kuɗi. Yanzu za su sayi waɗansu cikin mutanen ƙasa su ba su kuɗi su yaƙe ku kuma su juya musu hankali. Allah ce suna takama da kuɗi ne, za su buɗe gidajen rediyo, za su buɗe gidajen talabishin, za su buɗe kaza, za su ɗauki nauyin waɗansu da za su yi aiki na katar na iwa musulunci. Allah ce to wannan dukiyan da suke takama da ita su kafiran, suna gani mai dukiya fa shine wanda ya samu dace a wajen Allah, alhalin abun ba haka bane. Suna ganin musulmai talakawa ne, za a iya sayanka saboda talaucinka, za a sayi addininka yanzu yanzu saboda talaucinka. Haka za ka tarar. Subhanallah. Sai Allah ce Allahu yabsutur rizqa. Allah ce ni Allah ni nike yalwata arzikin ai liman ya sha'u, ga wanda na so. Ni nike yalwata arziki. Kullum kafiri yana comparing ɗin kanshi, yana auna kanshi cewa ai mai kuɗi da mara kuɗi yanda suke da bambanci a nan duniya, haka ma suke da bambanci a wajen Allah. Suna ganin don Allah yana son su ne, don suna da wani matsayi ne a wajen Allah, saboda Allah ya fifita su da dukiya, suna ganin saboda haka su ne ma 'yan aljanna, su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya fi so. Allah ce ba haka ba ne, ba haka ba ne. Kafiran da suke zagon ƙasa ƙasashe na duniya za su haddasa fitina a ƙasanku, su dagula ku, ku shiga yaƙi, ku karkashe juna, sannan su zo kuma suna kafa muku tantuna. Su za su bada ma masu yamutsin su hargitsa gari, su ƙona shi, a ƙona gidajenku, a fidda kai da iyalanka daga gidanka, sannan su ce wai sun kawo maka gudunmawan tanti kuma wanda za a kafa kai can rumfa, wai za su kawo maka. To su barka mana a gidan da kake da ka gina. Sannan su a halaka abinci, a kona ko'ina, su riƙa jeho muku biskit da busasshen biredi daga sama. A ce an tura wa refugee camp kaza kaza, ton na abinci kaza, ton na a biskit wai mai ƙara menene? Mai ƙara jiki, mai sinadarai. Wai biskit mai ƙara sinadari. An raba ka da abinci, an raba ka da tuwo, an raba ka da masara, an raba ka da shinkafa, an raba ka da tumatir da duk wani abin da kake ci. Wai ai yanzu kuma wai suna jeho muku saboda tsaban ƙauna waɗansu irin biskit masu ƙara sinadari a jiki. Haka za a riƙa jehowa kawai, kamar yadda ake watsawa kaji abinci. Shi ma na kwana 2 ne, daga nan kawai in sun watse ku ci kanku kawai. A riƙa jeho ruwa, a riƙa ce ga ƙungiyoyin jin ƙai su turo mutane su nuna su ne masu jin ƙai, ku kuma ku ne marasa imani da kuke kashe kanku, su ga su su ne masu jin ƙai, alhalin duk su suka haɗa ta ƙarƙashin ƙasa. Haka za su turo, a ce za a muku allura saboda yawan zama a waje, da kwana a waje, da kwana a tantuna, da kwana a gudun hijira, kaza kaza, an jeho kaza, an jeho kaza.
Haka za ka su kuma wanda aka jeho a bayar ɗin busasshen biskit ɗin ma, shi ma sai an yi ƙwauronsa, shi ma an ɓoye wani. Subhanallah. To Allah ya ce ni Allah ni nike yalwata arziki ga wanda nike so wa yaqdiru. Musulman da ake gani ba su da arzikin, Allah ce ni na takaita arzikin a wajensu. Dama ai duniyar aljannan kafurai ne, dole a ba su kuɗin, ai dole a ba su komai ɗin, saboda duniyar aljannan su ne, ba su da rabo a gobe kiyama. Mumini kuma ina ne aljannansa? Gobe kiyama. Duniya ai kurkukun mumini ne, prison ɗin mumini ne. Mai prison yana samun yalwa, yana samun walwala? Ina? In kana prison wai kawai don kaji kwaɗayin zogale kawai he a sayo maka a kawo maka yanda kake waje? Ko kana jin wani ɗan kwaɗayin ɗan fura haka da nono a je a dama a kawo maka kawai kana prison baka isa ba. Abinda aka ɓarza a nan, aka ɓarza a nan, aka ɗora aka kwaɓa shi zaka ci. Yawwa. Kuma in kana prison ba za ka ce yau ina sha'awan sa jallabiya, ina sha'awan sa babban riga, ina sha'awan sa irin wannan riga mai wanda suka shigo yayin nan masu kala-kala ɗin nan ga su. Ina uniform ɗan nan da aka ɗinka maka mai zane ɗin nan ko bulu ɗin nan shine za ka sa jiddun wa abadun, shine jallabiyanka, shine babban riganka, shine shirt ɗinka, shine duk rigan da kake sha'awar sawa. Saboda kuma iya inda katangan prison ɗin take nan ne iyakan da aka ɗiba maka wajen walwalanka, baka isa ka fita waje ba. To shi yasa ta zamanto mumini duniyar ta zamanto menene prison ɗin shi. Kai ma akwai iyakoki da Allah ya haramta maka ka tsallaka, kai ma akwai tufan da Allah ya haramta maka ka sa, akwai abincin da ya haramta maka ka ci. Baka isa komai ka ce za ka yayi moshi ka ci ba, yanda ɗan prison yake. Amma in ka je aljanna fa, kulu kawai wata matta'u, ku ci komai in ji Allah, babu restriction, babu in ji Allah. Ku ci ku sha, kulu washrabu kawai. Jaza duk abin da ka gamu da shi aljanna Allah ce ka ci, abin da ka gamu da shi na sha ya ce ka sha. Babu wani abin da za a ce maka wannan haram ne, kar ka shiga nan haram ne, kar ka zauna a nan haram ne, kar ka sa kaya iri kaza haram ne, babu a aljanna. To shi yasa shi kafiri shi kuma bai da waɗannan a duniya, shi ma bai da wani abu haram a duniya, bai da shi. Musulmi kuma yana da shi. To waɗannan haram ɗin su ne prison ɗin da suka dabaibai mutum suka hana shi sakewa. To sai kaga kullum musulmi yana so ya comparing kanshi da kafiri. An ba mu loan, wallahi su suke karɓa, mu akwai ruwa ba ma karɓa. Dama su ai babu haram a tare da su, ba abun da ke tsare su. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki wa farihu, sai kaga kafiri yana alfahari, yana alfahari bil hayati duniya, wai an bashi rayuwar duniya, yana jiji da kai, yana alfahari, yana takama, yana takawa ɗaiɗai. Allah ce ayya wa mal hayatud duniya, rayuwar duniyan nan da yake alfahari da ita, da yake takama da ita, idan kai comparing ɗinta fil akhirati game da lahira, to wannan illa mata, wannan abun duniya a nan ɗan wani mata'i, ɗan wani jin daɗi ne, kamar ka ɗan sayo wani abun marmari a leda kawai ka riƙe. Duk abin da ke duniyan haka yake in kai comparing ɗinta, ka kiyasta ta ko ka auna ta da lahira. Babu komai a duniyan ma compare to lahira, babu. Mata'un ɗan jin daɗi ne kawai na duniya. Yanzu kamar mutum yana sha'awa, yana sha'awan farfesun kifi, aka kawo masa ya sha. Daga inda ya sha ɗin nan dai jin daɗin kifin nan da marmarinsa da ya wuce, ya ƙare. Shi kenan fa Allah ya ce haka duniyan nan take. Na, daga kan harce in ka sa abu duk daɗin shi, in ka sa abu harce ya baka test ɗin shi, ka tauna ka haɗiye ya wuce maƙogoro, da ya zo ciki ka daina daɗi ya ƙare. Ashe kun ga mata'un ƙalilun ne, ɗan kan harce kawai ka ji ɗanɗanonsa yana gangarawa ciki malam, wala ka daina ma ka fidda shi bayan minti 30 ka ga in zai ciwu kuma ka yi aman shi ka gani, ka yi aman shi ka gani, ko ka yi gyatsan shi ka gani sam. Ko kuma mata'un ɗin nan ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan, duk abin da ka ci koman daɗin shi a cikinka wataƙila ya yi awa 4 ko 5, Kana neman ka fidda shi, kana neman ka fidda shi. In abun sha ne, za ka ji fitsari, kana fitsari ka fidda shi. In abinci ne, bayan awa 5 ɗin nan kana jin toilet, bayan gida ɗin nan, kana zuwa bayan gida ka gama fidda shi. Shikenan, jin daɗin fa kenan. Kuma wallahi da Allah zai sa ma lalura garin fitan nan ya ƙi fita, ka je bayan gida ka numfasa ya ƙi, ka numfasa ya ƙi, za ka ce wayo Allah, wayo Allah, ni kan na lala, na mutu. Wallahi za ka sakankance ka mutu kawai, ka mutu. Me yasa kake wayo Allah? Daɗi irin wannan ya shiga dan ya ƙi fita kana ihu. To ashe mata'un qalilu ne, jin daɗin ɗan kaɗan ne ma, ashe jin daɗin ɗan kaɗan ne. Fitsari ya ƙi fita kana ihu, eh? Har ka kashe mutane don a sha juice, don a ji daɗi, don a sha mai daɗi. Kuma garin ya ƙi fita daɗin ka zubar da shi ma har wani ihu kake yi, kana ihu kana kisa sai ka sha. Ya shiga yanzu kana ihu a fidda shi. Ashe mata'un ƙalilu, ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan. Ko kuma misali, duk wani jin daɗi a duniyan ya yake muje, wataƙila kafin ka zamanto mai kuɗin, maybe ba gado kai ba, muje ba gado kai ba, kafin ka zamanto mai kuɗin wataƙila sai ka yi karatun da ka kai university, ka gama, ka yi NYSC, ka yi masters ma, kafin can Allah ya buɗa ma wata kwangila. Wataƙila sai da kai shekara 40 ko shekara nawa, 35 ma, ka fara samun ɗan kuɗin ma ka fara sakewa. Cikin wannan shekaru har ka fara gina gida, kai motocin, ka fara cin daɗin, yadda ka kai shekara 40 ma wani ko 50 ma. To daga wannan lokacin kuma da ka fara jin daɗin, yanzu yanzu wayewan gari fir kawai ka kai shekara 60. Shekara 60 ɗin waɗansu abubuwan ma ba za ka ma iya cin su ba. Ashe mata'un, duk abin da aka baka a duniyar mata'un kalilun ne. Ko kuma ba haka ma ba, ka samu kuɗin kana cikin daula, kana ɗan jin zazzaɓi, kana zuwa asibiti, likita ya ce to kana da siga, kana da diabetes, ya kawo ma cikin full cap na abincin da ba za ka ci ba, cikin full cap. Wallahi duk yanda kake son doya sai ka batta, duk yanda kake son masara sai ka batta, duk yanda kake son juice da Fanta da Coca-Cola da Maltina da me sai ka basu, da zoɓo malam sai ka basu. A kama ayaba, banda ayaba, banda mangoro, banda kaza. Don girman zatin Allah, ga mun a rayuwan me ya rage ma? A ce maka sai tuwon acca, acca ma wani ma bai santa ba, tuwon gujiya, saboda Allah. Sannan a ɗora ka akan wasu ganye, ganye kawai. Tinkiya tana me tana ci, kai ma ka ta san kai ma lansir da latas duka kuna rige-rige kwa da irin nashi ganyen. Ka duba. Sannan a zo a ce maka mutum yana da cholesterol, a ce maka banda jan nama, banda jan nama, banda kitse, banda kaza, banda kaza. Ka kwana biyu a ce banda kayan zaki. Akwai shekarun da kai a ce banda kayan kwalba ma. Haba, ina mata, ina mata, to ina duniyar ma? Ina duniyar? Wallahi babu ita ma. Mata'un qalilun kawai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa farihu bil hayati dunya wa mal hayatu dunya fil akhirati illa mata'. Muje. Wa yaquluna, idan annabi ya je yana musu wa'azi, yana kiransu zuwa ga Allah, yana kiransu zuwa ga musulunci, wa yaqulu allazina kafaru, sai ka ji kafurai suna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, laula unzila alaihi ayatun min rabbih. Me ya hana a saukar wa annabi Muhammadu wata mu'ujiza daban daga ubangijin shi? Ƙur'ani na fashi karan kanshi gaba ɗaya mu'ujiza ce, miracle ne, mu'ujiza aka bawa manzon Allah. Da shi ne ya ƙalubalanci duniyan Laraba gaba ɗaya, suka kasa producing irin shi. Sai su ce su ba sa son mu'ujiza ta Ƙur'ani, in ji su kafirai. Eh, mu wannan bai mana ba, a bashi wata mu'ujiza daban banda Alƙur'ani, banda Alƙur'ani. Allah ce kul, ka gaya musu ya Muhammad, ai ba rashin mu'ujizar ba ne ya hana ku imani, Ba rashin ba a bawa annabi mu'ujiza ba ne ya hana ku imani, ƙarya ne. Dama can inna Allah yudhillu man yasha, dama wanda Allah ya ɓatar ɓatacce ne kawai. Duk wani abin da aka kawo masa na mu'ujiza ko miracle ba zai ma yi imanin ba, ba zai yi ba ne kawai. Na fata an gane ko? Ai Allah Maɗaukakin sarki ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwalun wa ataina thamudan naqata mubsiratan fazalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ya ce yanda kafirai suka nace wa annabi sallallahu alaihi wasallam a musu kaza, a saukar da mala'iku, ya hau sama da tsani ana ganin shi, ya zo da Allah da mala'iku, kamar yadda na faɗa muku kwanaki abubuwan da suka nema a musu kafin su yi imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba wai rashin ba a aiko annabi da wata mu'ujiza ba ne ya hana su imani, kuma ba wai don in an kawo mu'ujizar nan take za su yi imani ba ne. Allah ce ba za su yi ba, ko an kawo ɗin ko ba a kawo ɗin ba, ba za su taɓa yin imani ba. Domin mai Allah ce sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'min, sawa'un alaihim a wa'asta am lam takun min alwa'izin. Ko kai wa'azi ko kada kai wa'azi, ko ka kawo musu abin da suka neman ko kar ka kawo musu, Allah ce mu muka san su, mu muka halicci zukatansu, ba za su taɓa yin imani ba. To wai a nan ihe ka ji wai kafiri yana kafa hujja, ai abin da ya hana mu ba mu yi musulunci nan ba, ba mu yi imani da Muhammadu ba, shi bai kawo mana irin abun da Yesu ya kawo mutanensa ba. Yesu ya buɗe idon makafi an gani, Yesu ya miƙar da guragu ko an gani, Yesu ya tada matacce an gani, Yesu ya mulmula laka an hura a suran tsuntsaye ko tsuntsu an hura mai rai ya tashi. A Yesu shi ya yi wani abu, shi Muhammadu bai yi ba, bai yi wani abin da za mu gani musallallai yana da miracle kuma manzo ne, annabi ne daga Allah, bai yi ba. Wai suna kafa hujja wai rashin yin shi ne da ya hana su shiga musulunci. Allah ce ƙarya kuke, dama can ko ɓatattu ne, ko an yi ɗin ko ba a yi ɗin ba. Ba wai rashin kawo wannan mu'ujizar da annabi bai yi ba ne ya sa ma ba ku yi imanin ba. Allah ya ce na san ku da kyau, magabatanku haka suka yi, ba abin da ba su roƙa cewa in an kawo musu za su yi imani, da aka kawo sai suka ƙara bauɗewa, in ji Allah. Saboda haka ba za mu kawo ba. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya kafurce. Kul ka gaya musu ya Muhammad, naka ba aikinka ba ne kawo mu'ujiza, aikinka ka isar da sako, ka yi wa'azi. Ka ce musu dama can ai inna Allah yudhillu man yasha, Allah tun fil azal ma ai ya ɓadda wanda ya so, wa yahdi ilaihi man anab, ya riga ya shiryar da wanda yake so. Saboda haka ba wai rashin kawo shin ba ne yasa kuka kafir, dama can ku ɓatattu ne, ko an kawo ɗin ma a ɓatattun kuke. To me amfanin kawowa? Allah ce wa ma manana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwalun. Ba abin da ya sa muka ƙi kawo muku, domin na baya magabatan ku sun nema an kawo ɗin sun ƙaryata. Saboda haka kuma hakan kuma za ku yi. Allah ce ba za a kawo ba. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa, mun dai kawo muku ayoyi masu tsoratar da ku, ko ku yi imani ko ku je jahannama kawai. Ina fata an gane ko? Wannan shine. Allah ya ce allazina amanu, waɗanda dama ai suka yi imani da Allah, dama su ne wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, su ne suke samun natsuwa idan ana karanta musu ayoyin Alkur'ani, su suke samun natsuwa idan suna jin wa'azi, su suke samun natsuwa idan ana karanta musu Qur'ani. Amma wanda dama can ba imanin, ai Qur'anin ma ƙara masa baƙin ciki yake. Ala, ku saurara, bi dhikrillahi tatma'innul qulub, dama zukata suna samun natsuwa ne idan ana karanta musu ayoyin Allah, idan ana musu wa'azi, idan ana musu gargaɗi, idan ana tunatar da su Allah, zukatan mu'minai sun fi natsuwa. So waɗanne ne mu'minan? Su ne allazina amanu. Zukatan waɗanne ne? Su ne zukatan waɗanda suka yi imani da Allah, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai. Allah ce irin waɗannan masu zukatan da irin waɗannan mumunan, Tuba lahum, Allah ce madalla da su, ko kuma tuba lahum, wato sakamakon su tuba. Waɗansu malaman tafsiri suka ce tuba sunan wata bishiya ce a cikin aljanna, wanda matafiyi sai ya yi shekara 500 yana tafiya a ƙarƙashin inuwanta, ba inuwan bai ƙare ba. Ina fata an gane ko? Kamar nan misali yanzu idan ana zabga rana aka samu wata bishiya, wataƙila ba za ta iya ɗaukan mutum 50 ba inuwanta, dole a bar wasu a rana. Amma bishiyar aljanna wannan tuba ɗin gaba ɗaya ita inuwanta ne ya mamaye aljannan gaba ɗaya, duk inda ka je cikin ino dama ba rana, dama ba zafin rana. Wa husnu ma'ab, kuma suna da kyakkyawan makoma, suna da kyakkyawan masauki, shine aljanna. Ina fata an gane ko? Allah Ubangiji ya sanya mu a ciki, Allah Ubangiji ya datar da mu ga wannan ni'ima da wannan gida mai albarka, ya kusantar da mu ga aljanna, ya kusantar da mu gare ka ya Allah. Allah ka ba mu ikon aikata shi, Allah ka yafe mana abin da ya wuce, Allah ka lulluɓe mu da rahamarka da yalwan ni'imominka ya rabbal alamin arhamar rahimin. Wannan abun da ya samu a yau kenan, za mu koma tambayoyi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tambayoyinmu na yau a ga su kamar haka. Tambaya ta farko mai ita yana ce, assalamu alaikum malam, mutum ne ya saki matarsa saki biyu, sai aka bashi haƙuri ya mai da ita, sai ya kira ta a waya ya ce ya mai da aurensa ta dawo ɗakinta. Malam, haka ya wadatar? Eh, ya wadatar, ya wadatar. Ina fata an gane ko? Yawa mace ko da ta ce ba zan dawo ba, ba zan dawo ba, in dai har ce na dawo da ke, ta dawo kawai. Ko da ba ta so, dama ba neman yardanta ake so ba, na dawo da ke kawai. Yanzu idan ta ƙi, ta ƙeƙashe, ta bigi ƙasa, ba za ta dawo ba, sai dai a yi hul'i, sai dai a yi hul'i. Yanzu ita ta nemi saki kenan. Allah Ubangiji ya datar da mu. Ita kuma sai ya shaida wa abokanansa ko a shaida wa mutanen gida ko waɗansu kaɗan cewa yau na dawo da matata. Ina fata ita ma ta sanar da gida, ta sanar da gida zan koma ɗakin mijina, yau ya ce ya mai da ni. Ina fata an gane ko? Wannan shine. Allah ba da haƙuri. Tambaya ta gaba ya ce, salam, Allah ya ƙara malam lafiya ya kuma jiƙan iyaye Allah, malam, Allahumma amin. Malam, dan Allah ina so a sa ni a addu'a, Allah ya bani miji nagari. Allahumma amin. Sai dai ku yaƙuri, ba address, ba phone number, ba gari, ba local government, babu anguwa.
Kada a zo wurinka.
Eh, kar wani ya biyo ni, kar wani ya biyo ni. Assalamu alaikum. Tambaya ta uku tana cewa wani ya kawo sadakan Alkur'ani da Umdatul Ahkam. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi ya karɓa masa. Sai wani bawan Allah ya kawo sadakan Alkur'ani guda 10, shi kuma Allah Ubangiji ya karɓa masa, ya sanya albarka a ciki a matsayin waƙafi. Allah ya karɓa ma kowa, Allah biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Wannan yan uwa masu makabarta, jiya an samu 500. Allah saka da alheri, amma ana so lallai lallai a ƙaro taimakon nan. Ashe suna da bank account ma, Muslim Unity for Communal Works Foundation, Muslim Unity for Communal Works Foundation sunan abin nan ɗin masu aikin makabartan kenan. Account number su shine 00, jama'a ku ɗauka, 00 88 11 08 43. Aikin fa makabarta, babban gida da za a koma. Access Bank, 00 88 11 08 43, Access Bank. Allah Ubangiji ya bada ikon taimakawa. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين يا ارحم الراحمين. اللهم اعط نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا Wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. Akwai bayin Allah da aka shiga gidajensu a Zaria, Zaria Low Cost, wanda an tafi da waɗansu iyalai da yara. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare su da tsarewansa. Allah tsare su da tsarewarsa. Allah tsare su da tsarewarsa. Albarkacin wannan yanayi da muke ciki na watan Ramadan, albarkacin Alkur'ani da muka karanta, albarkacin zaman da muka yi a masallaci, albarkacin rahama na wannan watan da Allah ya zuba a ciki, Allah Ubangiji ya kare su, ya tausaya musu. Allah ya dawo da su a cikin kyakkyawan yanayi. Allah ya dawo da su lami lafiya. Allah ya isan mana sharrin waɗannan mutanen. Allah ya isan mana sharrin su. Allah ya isan mana sharrin su. Allah ya magance mana su. Allah magance mana su. Allah magance mana su. Allah Ubangiji ya sanya katanga tsakaninmu da su. Ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin, ya zal jalali wal ikram. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.